عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi da'i ila babi الموفق من شاء لصوابي، أنعم بإنزال كتابي يشتمل على محكم ومتشابه، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير أسبابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وإيابه صلى الله عليه وسلم، وعلى أبي بكر أفضل أصحابه، وعلى عمر الذي أعز الله به الدين واستقامت الدنيا به، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف نقابه، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan gari mai albarka, garin Ejura, wato Kumasi, a wannan babban ƙasa mai albarka, ƙasar Ghana. 'Yan musulmi, tun daga bakin manya-manyan malaman da muke tafe da su, malamanmu kuma da katira daga cikinsu, kuma da tijawan sunna, kuma shababu sunna. Tare da mu akwai babban shehin malami Sheikh Muhammad Awal, da kuma daraktan agaji na ƙasar Ghana baki ɗaya, Sheikh Muhammad Idris. Akwai babban dokta a Doktor Abu Dujana hafizahullah, akwai Doktor Abdulaziz, akwai Doktor Taufik, akwai Malam Fuad da sauran malaman da muke tare da su suna da yawa. Ba lokaci da zan iya zayyana sunan kowa, sai a yi haƙuri. Akwai wani wato zakin sunna Na Nima, Sheikh Abdurra'uf Fufana. Sheikh Abdurra'uf Fufana. Wayannan fuskokin duka muna tare da su suna zaune. Mutanen Ijora, ku ce alhamdulillah. Ku ce alhamdulillah. Ku ce alhamdulillah. Kun san dalilin da ya sa ni ce ku ce alhamdulillah? Duk garin da Allah ya ƙaddara da samun ziyartar wa'annan manya-manyan malamai, ya kamata su gode ma Allah. Malamai ne na alkhairi, malamai ne waɗanda dukkan garin da suka sauka a ciki ne alkhairi ya sauka a cikin garin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara rufa ma malamanmu asiri, ya ƙara musu lafiya, ya ƙara yalwata arzikin gidajensu. 'Yan uwa musulmi, idan ban manta ba, yau muna 20 ga watan Rabi'u Thani, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da yau 26 ga watan Nuwamba, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam shekara ta 2021. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya sa mu yi danka mu bari danka. Allah, muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka sa mu ɓata bayan ka karɓa. 'Yan uwa musulmi, a matsayina na ɗalibin ilimi kuma almajiri ƙaramin yaro, karatu gaban wa'annan dakatira ba ƙaramin barazana ba ce, saboda suna tafiya ilimi na zuba a jikinsu. Don haka tsayuwa gabansu ka gabatar da karatu ba ƙaramar barazana ba ce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna taufiƙi. 'Yan uwa musulmi, a cikin Alƙur'ani, Alaramma, Allah ya faɗi wasu sifofi nashi, sannan ya nuna cika ikon shi, ya ba bayin shi umarni, sannan ya faɗi wani suna nashi saboda ya nuna cika ikon shi da mulkin da ke gare shi da matsayin da ke gare shi, wanda ba wanda ya kai ga wannan matsayi in ba shi ba. Shi yasa Allah ya faɗi siffofin shi, ya ba bayin shi umarni, kuma ya faɗa musu sunan shi wanda ba wanda yake da shi in ba shi ba. Allah ya ce, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Hal ta'lamu lahu.
هل تعلم له سميا.
Wa yaqulu al-insan.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Awala yadhkuru al-insan.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Fa wa rabbika.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Thumma.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah ya ce shi ne Ubangijin sammai, shi ne Ubangijin ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, da abin da yake cikin sama, da abin da yake a cikin ƙasa, mallaka Allah ne mulkan wa khalqan wa abidan. Ba wanda yake da iko da wa'annan abubuwan in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Shi yasa Allah ya gaya muna, ya ce shi ne Ubangijin sammai da Ubangijin ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Allah ya gaya muna wannan, sannan ya ce fa'abudu, mu bauta mishi. Allah umarni ya yi muna akan mu bauta mai. Allah ya cancanci mu bauta mai ko bai cancanci mu bauta mai ba? Alaramma, ba mutane muke son su ba mu ansa ba, bari Alƙur'ani da kai ne ya ba mu ansa. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baƙara, Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Fala taj'alu lillahi andadan.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah umumi yayi, bai yi taksisi ba. Gabaki ɗayanmu Allah ya kira mu, da mutanen Ghana, da mutanen Najeriya, da mutanen Cote d'Ivoire, da mutanen Burkina Faso, da mutanen Niger, da mutanen Benin, da mutanen Saudiya, da mutanen Amerika, da dukkanin kowa. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wa'anda suke gabaninku. Ka tuna an yi zamanin da babu kai, ka tuna an yi zamanin da babu mahaifinka, ka tuna an yi zamanin da babu mahaifiyarka, ka tuna an yi zamanin da gabaki ɗaya duniya babu kowa a cikinta. Allah ya ce don haka ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suke gabaninku. Ya kai Abdullah, ka diba ka ga lokacin da kake maniyi, ka koma saren jini, ka koma tsoka, ka yi wata 9 a cikin cikin mahaifiyarka. Gashi kana cikin ciki, ga zafin ciki, ga zafin mahaifa, wata 9 Ubangiji yana aiki a kanka. Bayan an ƙare kayi wata 9 za a haife ka. Da Ubangiji ya ga dama tun cikin cikin mahaifiyarka ya ƙi busa ma rayuwa, amma Allah ya halicce ka. Ko da ka shigo duniya baka ji, baka gani, baka iya tahiya, ɗiɗɗiɗɗib hake, komi baka sani ba. Amma Allah ya sama ji, ya baka gani, wani na can bai gani, ya baka ji, wani na can bai ji, ya baka ƙafafu, wani na can bai da ƙafafu, ya baka lafiya, wani na can bai da lafiya. Allah ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wa'anda suke gabaninku. Ubangijin da ya muku wannan ni'imomin na halitta ku da yi, iskan da kake shaƙa ba biyan Allah kake yi ba, tafiyar da ƙafafun da Allah ya baka ba biyan shi kake yi ba, jikin da lafiyar da Allah ya baka ba biyan Ubangiji kake yi ba. Ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wa'anda suke gabaninku, la'allakum tattaqun. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, Allah nan da ya shimfiɗa muku ƙasa, wasama'a bina'an. Ku dibiyar da Allah ya tsara sama, gidan sama idan za ka yi shi upstairs bai yiwuwa ka yi shi sai ka yi fila, amma ku dibiyar da Allah ya tsara sama, wasama'a bina'an.
Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ya saukar da ruwan sama. Ku dibi saboda ni'ima ta Ubangiji, ku je ku bincika a cikin ku waɗanda suka je umara ko ku suka je aikin hajji, shin ruwan da aka yi a cikin Ijora ana yin su Madina ko ƙaƙa? Ruwan da ake yi a Ijora, Madina ba ta samun yawan waɗannan ruwan. Ruwan da ake yi a Ijora, Makka ba ta samun irin waɗannan ruwan. Gashi da ƙima da daraja da ke ga Makka. Makka nan ne inda inna awwala baitin wudi'a linnasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Nan ne ɗakin Allah yake, nan ne aka haifi annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Madina can kabarin Annabi yake, Annabi a can ya yi rayuwa ta, ya ƙara rayuwa ta yi. Amma duk da haka ku diba ku gani, saboda Ubangiji ya nuna muna cikar ikon shi, kuma shi ke yi, rahama Ubangiji ya sa ruwan da kuke samu a garin ku Madina da Makka ba su samu su. Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ya saukar da ruwan sama. Ruwan saman ma idan za a yi su, Ubangiji saboda tausayi na bayin shi da tausaya ma bayin shi da yake yi da rahama shi, idan za a saukar da ruwan sama sai da Allah ya yi muna wani tsari. Ubangiji ya san a cikin jama'a akwai wanda bai gani, sai dai ya ji. Sai Ubangiji ya shirya cida da tsawa. Idan za a yi ruwa sai a yi tsawa, a yi cida, sai makaho ya ce ma mai jan shi, "Wane, mu je gida, ruwan sama za a yi." Rahama ce ta Ubangiji. Ubangiji ya sa akwai wanda bai ji, yana ji amma bai gani gaba ɗaya. Sai Ubangiji ya shirya hadari, za ka ga gari ya canza, za ka gane cewa ruwan sama za a yi. Rahmatan lakum, rahama ce a gare ku. Duk Ubangiji ya yi wa'annan saboda rahama gare ku. Akwai wanda bai ji bai gani, idan Ubangiji ya tashi sai a ɗan yi wani sanyi wanda za ka iya gane cewa za a yi ruwan sama, ya kamata duk abin da kake yi ka aje shi. Rahama ce gare ku. Ubangiji ya san kana ji, kana gani, kana da ƙafafu, kana da duk wata siffa da Allah yawa ɗan adam kana da ita. Amma Allah saboda ya san raunin da ke gare ka, ya san ajasi na ɗan adam, sai Allah in ya tashi saukar da ruwan saman sai a fara yin su kaɗan-kaɗan, ana ku tashi, ku tashi, ku tashi. Daga nan sannan Ubangiji ya saukar da ruwan gabaki ɗaya. Rahama ce a gare ku. Saboda Allah ya san akwai matar da ƙila tana can ta shanye garinta ba ta ɗoke ba, sai Allah ya shirya wasu alamu da ɗan adam zai ganewa ya kwashe kayan shi. Akwai wanda yake da kayan da idan aka yi ruwan sama za su lalace, ɗan adam Allah sai ya shirya ma wasu alamu da za ka gane cewa za a yi ruwan sama. Da Allah ya ga dama sai ya saukan muna ruwan sama kamar yadda duwatsu suke, kuma ba wanda ya isa ya ce don mi Allah ya yi. Amma saboda tausayi gare mu da ƙaunar da Ubangiji yake muna na har rahama tai, Ubangiji duk sai ya muna waɗannan abubuwa saboda tausanmu da yake ji. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah idan ya tashi, bancin ya saukar da ruwan sama, sai ka iske za ku noma abin da kuka so na abinci. Yau ku je ku bincika ku gani ƙasashen Larabawa da ƙasashen musamman Saudiya da Madina, noman da ake yi a Ijora, wallahi Larabawan nan ba su noma abincin nan. Allah ya sauka muku ruwan sama, ku noma masara. Ɗazun nan da muka je gidan Hajiya, ga Mala Abdurra'uf nan, MD, abin da ya ce kowane mu zai bashi masara ya je da ita gida. Kaga rahama ce ta Ubangiji. Allah ya ba ku dama, wasu su noma masara, wasu su sa dankali, wasu su sa shinkafa, wasu su sa gero, Wasu su sa masara, kowa ya sa irin abincin da ƙasar shi take iya ɗauka. Akwai ƙasashen da ba su iya noma abinci, dole sai dai a ɗauka a ba su, a kai musu. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah duk yayi wannan. Dukiyar da Allah ya baka bai da buƙata da ita. Kada ka ce wai kana bayar da zakka, wallahi wannan ba Ubangiji kawa ba, kanka kawa. Kada ka ce kana taimaka ma addini da dukiyar da Allah ya baka, wannan ba Ubangiji kawa ba, kanka kawa. Saboda wannan dukiyar da kake ɗebewa kana ba addini, kai za ta umfana gobe alkiyama in kayi don Allah. Allah ya ce duk waɗannan abubuwa da ya muku rizqan lakum, arziki ne a gare ku. Ɗiyan da Allah ya baka bai da buƙata da ɗiyan da Allah ya baka. Dukiyar da Allah ya baka bai da buƙata da ita. Shagonka Ubangiji bai da buƙata da shi. Noman da kake yi Ubangiji bai da buƙata da shi. Hatta karan kanka Ubangiji bai da buƙata da kai. In ka yi ma Allah da'a, kanka kawa. In baka bi Ubangiji ba, kanka kawa. Allah baka iya cutar da shi. Duk wa'annan abubuwan Allah ya yi muna su ne, ya ce rizqan lakum, arziki a gare ku. Kun sa abin da Allah yake buƙata a gare mu? Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. La ilaha illallah. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku haɗa wani da Ubangiji a wajen bauta, ku haɗa wani da shi. Allah bai son a yi mai kishiya. Yau ko mahaifinka da ya haife ka ya baka abinci tun kana ƙarami, yana ciyar da kai, ga wahalar ka da ya yi na makaranta da mi, babu abin da mahaifinka bai yi ma ba. Yau ka yi mai wani abu ka saba mishi, bai jin daɗi a rayuwa. Ina ga Ubangijinka wanda ya halicce ka, ni'imomin nan da ya ma, Allah bai da buƙata da komi da ya ma. Abu guda ne Allah yake buƙata gare mu. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Kada mu haɗa Ubangiji da wani a wajen bauta. Idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas, wata rana ya ce ina tare da annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina bayan annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saman dabba ɗaya da ni da Annabi, muna kan tafiya. Annabi ya ce ya gulam, ya kai ƙaramin yaro, inni u'allimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf. Annabi ya ce ya gulam, ya kai ƙaramin yaro, inni u'allimuka kalimatin, shin ba zan sanar da kai wasu kalmomi ba? Ya ce ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Ubangiji, ka tsare dokokin Ubangiji, Ubangiji sai ya kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tujahak, ka kiyaye dokokin Ubangiji, ka same shi a gabanka, tajidhu amamak. Yace idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo, kana buƙatar arziki na nan duniya, ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangiji. Ubangijinka mai jina, mai iya baka abin da kake buƙata ne. Idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo, in duniya kake buƙata, kai da adda Ubangiji wanda ya halicce ka, kai da adda Allah, don me za ka je kana nema ga wani? Shi yasa wani malami ya ce wa yasma'ul mutarra iz yad'uhu subhanahu laysa lana siwahu wa yubsiru dharrata fi zalma'i kama yara ma ghaba tahta al-ma'i arsala rusulan rahmatan lin-nasi liyunqidhuhum min durubil basi. Yace wa yasma'ul mutarra iz yad'uhu, a wata ruwaya idza da'ahu, yana jin kiran wanda yake kira ne, Lokacin da kake kiran Ubangiji yana jinka. Subhanahu laisa lana siwahu. Ubangiji tsarki ya tabbatar mai, wanda ba mu da irin shi a duniya, babu irin shi gobe alkiyama. Ubangiji da kai ne ya gaya muna, ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, lau anna awwalakum, da na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljannunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsayu akan ban ƙasa ɗaya, fasa'aluni, za su roƙe ni in biya ma kowa buƙata ta, in ji Ubangiji. Wannan ya ce duk gonar da ijira ina buƙata Allah ka mallaka min ita in ci gaba da nome ta gaba ɗaya ta zama tau. Wani ya ce arzikin brigade shi nike son Allah ya bani. Wani ya ce duk dukiyar da addubai Allah ka mallaka min ita da gidajen da komi da a ciki. Allah ya ce je an baka. Wani ya ce lafiya yake buƙata. Wani ya ce mulkin duniya yake son Allah ya mallaka mai. Allah ya ce je na baka. Allah ya ce ma na ƙasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu iza udkhila al-bahra. Babu abin da zai rage ga abin da ke ga arzikin Ubangiji, wallahi sai idan ka ɗauki allura ka je a cikin teku ka saka wannan allurar ka fitar da ita, idan teku ya rage sannan arzikin Ubangiji zai ragewa. Kai da kake da irin wannan mutum, kake zuwa ga kabarin wani, kake zuwa a wajen wani bai raye matacce, wanda in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum.
يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ko da kun kira su wallahi ba su jin kiran. Ka tai kana abu kamar mahaukaci, shehu, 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 wallahi shehu bai jin ka, bai jin abin da haka haɗi. Allah ne ya kamata ka roƙa, wanda hayyun la yamut, Ubangiji rayayye ne bai mutuwa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi bai kama Ubangiji balle kwana. Amma wanda yana iya mutuwa, bokan da kake roƙo za a yi lokacin da zai mutu, to idan ya mutuwa za ka roƙa? Malamin tsibbo na garinku wanda kake roƙo idan ya mutu gawa za ka komawa? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce kai bari ma, ba magana ta bace, magana Allah ce. Walau sami'u, ko da sun ji ku, wallahi mastajabu lakum, ba za su iya karɓa muku ba. Duk kiran da za ka yi musu wallahi aikin banza na haka, ba su jin ka, ba su iya karɓa ma, ba su iya biya ma buƙatarka. In kana tashi ka roƙi Ubangiji wannan da ke azurtawa, ya ba ɗan adam ba tare da ya yi mai gori ba, ya ba ɗan adam ba tare da yana buƙatar komi a gare shi ba. Ka tashi da daddare ka gaya ma Ubangiji buƙatarka, ka gani in Ubangiji bai biya ma ba. Wa qul yanzilul jabbaru fi kulli lailatin bila kaifa jalla al-wahid al-mutamaddihu ila tabaqi ad-dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnihun khairan wa rizqan fayumnahu. Rawa zaka qaumun la yuraddu hadithuhum ala khaba qaumun kazzabuhum wa qubbihu. Yace wa qul yanzilul jabbar. قل فعل أمر مبني على السكون لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء، ولم يتصل بآخره شيء، ولخلوه من نون التوكيد، وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. قل ينزل، ينزل فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء ولم تسبقه أداة من أدوات النصب أو الجزم ولخلوه من نون التوكيد ونون النسوة. وقل ينزل الجبار، kace Ubangiji, kul kace yanzil Ubangiji yana sauka. Aljabbaru ismul jalala fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih li'annahu ismun mufradun. Yanzilu aljabbaru, Ubangiji mai cika gibin bayi, yanzilu yana sauka, fi kulli lailatin, akan dukkanin dare na duniya.
Ina Allah yake sauka? Ila tabaqid duniya, zuwa ga rufin duniya. Ya munnu bi fadlihi fatufraju abwabu sama'i, ƙofofin sama za su buɗe, wa tufta, za a buɗe su. Ya ƙulu, Ubangiji yana cewa, ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ina mai buƙatar gafarata ya haɗu da gafarata. Wa musamnihun khairan, ina mai buƙatar alkhairi wa rizqan, da arziki na nan duniya, fa yumna, a bahishi. Mala ya ce rawa zaka qaumun la yuraddu hadisuhum, mutane wa'anda siqat ne ba a raddi akan hadisin da suka rawaito, la yuraddu hadisuhum. Ala khaba qaumun, wasu mutane sun taɓe, wa qubbihu, an munanar da su saboda suna suka wa'annan bayan Allah. Kai da kake da wannan ubangijin wanda bai da baƙin ciki akan yayi ma. Wani malami ya ce wai fa kaifa takhafu al-faqr wallahu raziqu wa qad yarzuqu al-atyara wal huta fil bahri. Malam ya ce wai fa kaifa takhafu al-faqra, don mi kake jin tsoron talauci alhali kai da kake da ubangijin da Allahu raziqu, shi yake azurtawa. Wa qad yarzuqu al-atyara, Allah shi yake azurta tsuntsu, wal huta fil bahri, da kifi da yake cikin ruwa. Allah ya ce wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو العليم الحكيم.
Anya alimul hakim ko kuma huwa samiul alim? Na'am. Sheikh Muhammad Awal. Huwa samiul alim. Allah ya ce wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum. Ina dabbobi, ina namun dajin da suke cikin daji? Ku dibi dajin da ke gare ku, akwai dabbobi a ciki. Ba su da sto, ba su aje ba, ba su ba kowa ajiya ba. Allah ya ce wa ke ciyar da su? Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah shi yake ciyar da ku su, kuma Allah shi yake ciyar da ku. Kai kana da sto, kana da kila inda kake ɓoyen abinci. Tsuntsun da yake gidanka bai da inda zai ajiyewa, bai aje ba, bai ba kowa ajiya ba. Amma duk da haka za ka ga ya tashi da safe, ya je dokar daji, ya cika cikin shi, ya dawo. Wannan bawan Allah, wannan bawan Allah tsuntsu bai aje ba, bai ba kowa ajiya ba, amma duk da haka sai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da cin abinci. Don haka babu abin da Allah yake buƙata a gare mu, shi yasa kada mu haɗa shi da bauta akan wani. In baka da lafiya, ka je ka roƙi Ubangiji ya baka lafiya. Wallahi babu mai iya baka lafiya in ba Allah ba. Babu mai iya baka lafiya in ba Allah ba. Maganin da za ka sha aikin banza ne, bai aiki wallahi. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin. In ni rashin lafiya, Allah shine yake bani lafiya. Kuma Ubangiji shi ke rayawa, shi ke kashewa, babu mai allazi khalaqani fa huwa yahdin.
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين، رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Babu mai iya baka lafiya in ba Allah ba. Babu mai iya kashe ka in ba Allah ba. Dole ka yi imani da wannan. Idan ka ga wani abu ya same ka, ganin daman Allah ne ya same ka. Wallahi in Allah bai so ba, babu wani abun da zai iya samun ka sai Ubangiji ya kaddara. Shi yasa al-Imamul Humaidi a cikin littafin shi na aqida ya ce an yu'mina rajul, mutum yayi imani bil qadari, da qaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairi ce ko ta sharri ce, hulwihi wa murrihi, mai daɗi ce ko marar daɗi, wa an ya alama, ɗan adam ya sani, annama asabahu, duk abin da Allah ya rubuta zai same ka, Lam yakul liyukhti'ahu, ba za ka kuskure mai ba sai ya same ka. Wa anna ma akhta'ahu, duk abin da Allah ya kuskure ba zai same ka ba, wallahi lam yakul liyusibahu, ba zai same ka ba. Kuma dole ka yadda da cewa wa anna kulla zalika qada'un min Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ka yadda Allah ne ya kaddarta abin da zai samu waƙa, ba wani mutum ba ne. Babu mai iya sa wani abu ya same ka in ba Allah ya ga dama abin ne ya same ka ba. Za ka ce ka yi imani da Ubangiji, amma kana jin tsoron wani, baka da yaƙini a zuciyarka cewa Ubangiji zai kare ka. Ka je gidanka ka sa daga, ka sa laya, ka sa karhu, duk wa'annan ba su yi ma aikin komi, babu abin da suke iya yi ma. Ka je ka sa wai kana yanzu idan ma magani na iya wani abu na tauri, ɗan tauri da magani bai mai unhwani ba. Za ka ga ya ɗaura laya, ya ɗaura daga, wani ma ƙila sai ya sa wani abu cikin kabari ya yi wata ɗaya ya cire shi, a ce in ya sa ba wanda ya isa ya buge shi. Ɗan dambe kuma kai tsaye a to a yi mai bugu guda, ƙila ma wanda zai kai shi ƙasa, ƙila ma in ka gane sai ka ji kamar ka hura iska ya buge shi, amma ya yi mai bugu guda kuma ya kai ƙasa. Ɗan tauri ya yi kirarin da yake yi cewa yuƙa ba ta kama shi, amma ya sa ma ciki ne kuma ta kama shi. Ya kamata ka gane babu mai yi in ba Allah ba. Shehin ka bai iya ma wani abu. Shehi ya toye ma ƙarya, ya ce wai na gafarta ma waɗannan mutanen wannan gefen, sai wata shekara in na dawo. Wallahi kai ka sa akwai matsala. Dan dai ka ga shehunan Ijira su an zaune wajen ga. Ga su Sheikh Hussein nan zaune. Kuma wai bai gafarta musu ba, kuma tuwon gidansu ya ci. Ka san ko dole in riƙe shehi ko? In ce wallahi ba a zuwa ko ina. Ka canye muna tuwon gidanmu kuma ka ce ba ka gafarta muna. Wallahi bai yiwuwa. A dai san abin da za a yi. Dan ƙila wata shekara ko da za ka dawo na mutu. To ya za a yi kenan? Amma a to a ce wai an ɗauke ma sallah, a ce an ɗauke ma azumi, ibadar da babu mai iya ɗauke ma wani ita, babu wani bawa da ke iyawa. Wannan dole ne, wajibi, dole sai ka yi sallah. Wani bai ɗauke mu wani sallah. Dole na sai ka yi wannan sallar, dole sai ka yi ta. Wani wai ya ce wai ya ɗauke ma sallah. Don me zai ɗauke ma sallah? Don me zai ce wa ya gafarta ma? Wallahi duk wa'annan abubuwan da kuka ji ƙarya na. Kakka yadda da wannan yaudara. Dan Allah ya gaya muna, wa qala alladhina kafaru lilladhina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadibuna wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Kai, Ubangiji Allah ya gaishe ka. Ku dibi larabcin da ɗan adam bai iya shirya shi. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Allahu akbar. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, wayannan da suka kafirta za su ce lillazina amanu, ga wayanda suka yi imani, ittabi'u sabilana, ku to ku bi hanyar mu. Gobe alkiyama muna da aljihu 70,000, nan 70,000, za mu sa ku ciki mu shiga aljanna da ku. Ƙarya ce wallahi. Wallahi mil khatayakum, kurakuran ku duk za mu ɗauke muku. In an je gobe alkiyama, in an ga shehu kun shehu Allah za ka ce ma haka? In an ga Ubangiji, Ubangiji kunya shehu ya kaji. Yaushe ka yi ta da Allah? Kana wa Allah ƙarya ƙiriƙiri. Ko annabi, abin da annabi ya ce, man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Balle ma Allah. Ce annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya to ya sani wa ya shirya wajen zama ne a cikin wuta. Wai ka dibi Allah wai ka ce wai kunya shehu ya kaji gobe alkiyama. Wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ya ce ba su ya ɗauke muku komi. Kuskuren da ka yi nan duniya, ka saba ma Ubangiji, baka bi Allah ba, shehin ka bai iya ma wani abu. Wallahi Allah abin da ya ce, innahum lakadibun. Ƙarya kuke yi shehunan da ke cewa suna ɗauke sallah. Ƙarya kuke yi masu kiran gafara. Wallahi ba ku da gafarar da kuke iya wa mutane. Kuma ba ni na ƙaryata ku ba. Allah ya ce innahum lakadibuna.
Allah ya ce ƙarya suke yi, wallahi ba su iya. Lokacin da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fito ka je ka kira na kusa da kai, ‘yan uwa ka je ka kira su. A wannan lokaci Annabi ya hau dutsen Safa, yana ya sabaha, ya sabaha, ya Banu Fihr, ya Banu Nadir, ya Banu Qusay, ya Banu Kilab, ya Banu Fihr. Sai da ya yi ta jero su, da ya kawo ga ɗiyar shi ya ce ya Fatima, ya ke Fatima, ki tambaye ni wani abu daga cikin dukiya, gobe alkiyama ban iya miki wani abu in baki bi Ubangiji ba. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira 'yan uwa ne, yana cewa su sayo kansu daga wuta, su zo su yi imani su bi Allah, gobe alkiyama su tsirar da kansu. In ba su yi imani ba, babu abin da yake iya musu gobe alkiyama. Da haka ƙarya ne baka yi imani da Allah baka bi shi ba, gobe alkiyama wani ya ce ka bar sallah, gobe akwai abin da zai ma, bai iya ma komi wallahi. Saboda mun gani yau Allah ya ba mu labarin imra'atu Lutin wa Nuhin, Allah ya ba mu labarin su. Allah ya ce wa daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'atu Nuh.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Kanata tahta abdaini.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Wa daraballahu mathalan.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Allah ya buga misali, ya ba da labarin mata Annabi Lutu da mata Annabi Nuhu, kuma ya ce dukkaninsu wa daraballahu masalan lillazina kafaru. Allah ya ce sun kafirta kuma gobe alƙiyama suna cikin wuta, ga su a matan annabawa, amma duk da haka bai hana suka shiga wuta ba. Da haka zaman ubanka shehi ba shi zai sa ka shiga aljanna ba. Wallahi ko ɗan gidan Sheikh Muhammad Awwal hake, in baka bi Allah babu aljanna gare ka. Ko ɗan gidan Sheikh Taufik hake, gashi zano doctor, in baka bi Allah ba wallahi babu kai babu shiga aljanna. Ko ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi hake, ko ɗan gidan Sheikh Abubakar Giro hake, ko ɗan gidan Doctor Sheikh Kabir Muhammad Gombe hake, in baka bi Ubangiji babu kai babu aljanna wallahi. Abinda zai sa ka samu tsira gobe alkiyama, ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ka bi shari'a Ubangiji, ka zauna lahiya lau, ka samu tsira gobe alkiyama. Allah ya gaya muna, ya ce wallahi walau anna ahlal qura amanu wattaqau, Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Allah ya ce da mutanen garuruwa za su yi imani, duk girman gari wallahi in ba a bi shari'a Allah ba wallahi ƙaramin gari ne. Amanu za su yi imani, wattaqau, attaqwa huna bi ma'ana ash-shari'a, za su bi shari'a Ubangiji. Allah ya ce wallahi la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, za mu buɗe muku su ƙofofin arziki na sama da ƙasa. Amma dalilin da yasa ba mu yi ba, walakin kazzabu, sun ƙaryata Ubangiji, fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Dan adam ya zauna yana ganin akwai mai iya mai ba Allah ba. Dan adam ya zauna yana laɓewa ga wani ba Allah ba. Ɗan adam ya zauna yana kuka ga wani ba Allah ba. Ɗan adam ya zauna yana dibin wani ya kawo mai ba Allah ba. Wallahi ka samu matsalar rayuwa. Dole ka tashi ka nema, kuma dole ka bi umarnin da Allah ya baka, shine zaman lafiyarka. Wannan duniya da muke cikinta a yanzu, Idan ɗan adam bai yi imani da Allah ba, wallahi ya yi hasara ta ƙarshe. Saboda mutuwa baka da garantin lokacinta. Yau azzen azzen nawa kake gani a sama hanya? Ya hana mai laya, direban da ke takama da karhu da laya ga jiki ne, ya hana ka iske an yi azzen in ya mutu. Yau kashe-kashen da ake yi ya hana, saboda kana da laya da karhu, ya hana a kashe ka, ya hana bindiga ta kama ka. Soja da ɗan sanda da wani sojan sama da na ƙasa da nami, waɗanda ke takama da bokaye da malaman tsibbo, ya hana a kashe su. To in baka bi Ubangiji ba, wa za ka bi? Dole ka yi haƙuri ka bi Ubangiji ka samu tsira gobe alƙiyama. Ba wanda za ka bi ka samu salama da jin daɗin rayuwa wallahi irin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ko da yaushe nake gaya mu ahlus sunna, wallahi ahlus sunna ya gode ma Allah da Allah ya sa yana cikin waɗanda ya ma ni'ima ta zama ahlus sunna. Saboda yau ku bari in ba ku misali, a unguwarku kana jin kunya, kana jin tsoron ka aikata wani abu wanda ba daidai ba, za a ce wai wane wai kadiba shi na ɗan izala, amma dibi aikin da yake aikatawa. Ba rahama ba ce. Wani zai dibe ka ya ce wani ku diba ha, wai ɗan agajin izala na, amma ku dibi abin da ya kai, ku dibi shiga ta yi, ku dibai da wance saman titi. Kana jin kunya a gane ka saboda mi? Ni'ima ta sunna da Allah ya ma. Da haka ya ku ƴan uwa musulmi, tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabillahi was sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Tamassak bi hablillahi, kai riko da igiya Allah, shine kalimatu shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda, ka bi shari'a, ka bi abinda alqur'ani ya zo da abinda sunna ta zo. Ko baka zauna cikin izala ba, ta yi zuwa aiki, babu ruwanmu da inda haki. Abinda muke bukata, a mutu a tsira tare, a tashi tare a tsira tare, a mutu tare a tsira tare, shine fatanmu. Abinda muke roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin bayin shi da za su cika da imani, kuma mu samu shiga aljanna. Mu ba mu cewa Sheikh Abubakar Gumi na aljanna, ba mu cewa yana wuta, wallahi ba mu sani ba. Ba mu cewa Sheikh Taufik babban gaba ɗai dattijo da ya bar duniya, Allah ya gafarta mai. In ka tambaye mu ina yake, ba mu sani ba wallahi. Mu ne mai dai fata alkhairi, Allah ya sa ya haɗu da rahama Ubangiji. Amma mu ce yana aljanna ko yana wuta, wallahi ba aikin muna ba. Abu ne wanda Ubangiji yake bayar da shi ga wanda ya ga dama. Abinda muke musu addu'a, muke musu Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama. Wannan ita ce aƙidanmu. Mu abinda muka ce a koma ma Allah, duk abinda Allah ya ce a yi, wa'annan ni'imomin da ya ma, ka gode mai da wa'annan ni'imomin. Godiyar da zaka wa Allah shine ka bi shi, ka riƙe ƙur'ani, ka riƙe sunna. Mu in ka riƙe su, duk inda za kana ka yi ta tahiya, babu ruwanmu da kai, ka biya mu. Saboda abin da muke so, a bi abin da Allah ya ce, a bi abin da annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Malam, lokaci ya ko? A ƙarshe muna ƙara godiya da wannan mutuntawa da malamanmu suka yi muna. Ya Rabi, muna yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu jagora, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara wa zuri'arsu albarka. Mutanen Ijora, muna addu'a, Allah ya ƙara yalwata arzikin wannan gari, Allah ya ƙara kawo kwanciyar hankali a wannan gari. Ya Rabi, muna roƙonka, matasanmu da ba su da abin aure, Allah ya ba su. Wa'anda adda, Allah ya haɗa su da matan ƙwarai. Su ma matan ƙwarai, Allah ya haɗa su da mazajen ƙwarai. Ɗazun nan aka yi walima ta aure, kuma Allah ya sa gidan hajiya aka yi mata nasiha ta ansa. Maimakon a yi kiɗi, aka ce a yi wa'azi. MD ya ce nasiha za a yi, kuma aka tunatar da su. Abin da ya burge ni da matan Ejura, da wani gari ne Wallahi watsewa za su yi. Amma kai tsaye aka ce nasiha za a yi muku, ba kiɗe-kiɗe za ku yi ba. Matan Ejura suka jawo kujera kuma suka zauna, suka saurari abin da ake so su saurara. Don haka matan Ejura, Allah ya ƙara muku albarka. Idan akwai wanda ke musguna ma mata ta shi, ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah mazaje. Da yawa gidajenmu wallahi sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Matan da aka ba mu amana ce a gare mu. Wallahi gobe alkiyama Allah zai tambaye ka akan wannan amana. In ka yi abin da ya dace, wallahi za ka gani. Kuma ku yi ƙoƙari wannan zamani da muke ciki, da matan da mazan, ku sa kyakkyawan zato tsakaninku. Mace ki wa mijinki kyakkyawan zato, miji ka wa matarka kyakkyawan zato, kuma kada ku bi ƙididdigar juna. Duk matar da ke yawan ɗaukar wayan mijinta, wallahi wata ran sai ta kashe aurenta da kanta. Duk namijin da ke ƙoƙarin ɗaukar wayan mata tai, ya yi bincike, ya shiga nan ya shiga nan, wallahi wata ran sai allura ta tono galma. Sai ka ɗauko ma kanka abin da baka iya hidda kanka. Kana ji kana gani, ka yi shekara 30 da mace, in baka yi hattara ba, ranar da ka yi tajassusi, ka bi ƙididdigarta, daga ranar nan auren ku ya samu matsala. Don haka ku yi ƙoƙari ku kiyaye zato da bin ƙididdigar junanku. Mata ku kuma akwai shawara ta ƙarshe da zan baku. Dukkan mace yanzu a duniya da muke ciki, an wuce zamanin da za ki yin saving ɗin number mijinki wai ki sa my husband, my lovely, my happiness. An wuce wannan zamani. Duk yadda baki da ƙwaƙwalwar da za ki haddace number mijinki, ki sa number shi kika yi saving, wallahi ƙawarki cikin ƙawayenki wata tana nan tana kirkiran mijinki tana biya ta baki sani ba. Don haka abin da za ta ce, wata ran za ta ce, "Wance, buɗe min wayarki in kalli hotuna," ba su za ta kallo ba, namban mijinki za ta ɗauka. Don haka sa namban mijinki ga kai, in ki yi waya da shi ki ƙare goge, shegiya ta ta gani balle ta kira shi. Da haka dole mata ku sa nambobin wayan mazajen ga kanku. Mu mata mu ba mu bari su saving ɗin nambobin mu, suna haddacewa ga kai, kuma ba su waya a cikin mata, saboda mata suna nan sun yawa, ba su da aure yanzu. Biɗaɗɗe suka yi wace za ta hituwa su su danhwara su shiga. In ana cin shinkafa gidanki a da, yanzu mijinki bai iya kawo shinkafa, ya kawo masara ko ya kawo gero, ki yi hankuri ki ruha ma kanki asiri. Zamanin da annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce muna daga cikin alamun tashin alkiyama za a kai lokacin da dukkan namiji ɗaya mace 50 za su iya zama ƙarƙashi ne. Ko ba mu kai wannan zamani ba, wallahi mun kusancin mishi. Yau da za a yi census a Ejura, za ka iske, wallahi sai ka iske matan da a Ejura sun linka maza linkin balinki. Da haka ki ruha ma kanki asiri. Kar ki ce wance tana yin kaza, ni gidana ba a yi. Wallahi in ki hito ita addu'a ma ta kai ki hito ta shige. Allah ya gafarta muna. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi. Inda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi ne, Allah ya gafarta muna. Allah ya yafe muna. Allah ka rufa muna asiri. Wayannan malamai Allah ya ƙara musu jagora. Tsakani da Allah, wannan shine lokacin shigowa na Ghana na farko. Kuma abin da na gani ga Ghana, jin nake yi kamar ma a ce ɗan Ghana nake. Saboda yadda ni ga ɗabi'u da tarbo da nuna ƙauna ga malaman sunna na Ghana, musamman waɗannan malamai da muke tare da su. Ku ci gaba da yi musu addu'a, ku ci gaba da yi musu biyayya, kuma duk wanda Allah ya hore ma a cikinku ya yi ƙoƙari ya ɗebe dukiya ta ya taimaka mu wannan tahiya. Kada ka zama addini bai umfana da dukiyarka. Kada ka zauna daga kai sai matarka, kana mutuwa aure za ta yi ta hita batunka, ta mance da kai. Amma in kana ba addini ko ba ka raye, za a yi ma addu'a a ce Allah ya gafarta mu wani. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu.